Nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Kamar yadda kuka sani, shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake shiga tare da kutsawa cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa tare da gayyato mawaƙa, masu bayar da umarni, masu shiryawa, har ma da jarumai maza da mata domin wato bayyana yadda suka kasance a cikin masana'antar, alabashi su kwatanta yanayi na aikin da suke yi idan har ta kama. Shirin da yake zuwa muku daga tasha ta Mujallar Matashiya a dukkanin ranar Asabar. A wannan rana muna tare da guda cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Zai gabatar da kansa bayan ya yi sallama a gare ku.
Assalamu alaikum.
Ya sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan kuma ina fatan alkhairi ga dukkanin kowa masu kallon wannan tasha ta Mujallar Matashiya TV.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, da gani babu tambaya aka ce, wato muna tare da Ibrahim K. Sara. Wane ne Ibrahim K. Sara? Takaitaccen tarihinka.
To, tarihi na, sunana dai Ibrahim K. Sara comedian wanda aka fi sani da K Sara TV. A unguwar Karkasara aka haife ni, a nan ne primary school, a nan ne secondary school. Sannan na koma unguwar Hotoro da ke Ɗanmarke. Eh, ƙwarai kuwa. Sannan na tsinci kaina a wannan masana'anta ta Kannywood. Aƙalla ba zan iya cewa dai ga lokacin ba. An ɗan daɗe dai shekaru masu ɗan yawa.
Za su kai kamar nawa?
To, zan iya cewa fa tun 2012 gaskiya ina cikin masana'antar Kannywood. Ba zan ce na daɗe ba domin akwai masu shekaru 30, 40 a cikin masana'antar.
To gaskiya ne.
Eh,
Me ya baka sha'awa ka kasance guda cikin waɗanda suke masu wasannin barkwanci domin sanya mutane dariya ko nishaɗi?
gaskiya. Gaskiya ne. Wato sana'ar wasan barkwanci, zan ce Hausa fim kenan. Duk dai da ɗan comedy da ɗan fim ma kusan in ce duk ɗaya ne. Eh, abin da ya bani sha'awa da wannan masana'anta, da dai waƙa nake yi. Kuma waƙa in ce bidiyon waƙa album haka.
Eh.
Ba zan manta ba na yi album 2020 na yi album. So a daidai wannan lokacin sai na gane cewar kai, anya ba zan koma harkar barkwanci ba, wato saboda abun yana ɗan bani dariya ni kaina idan na sa a waya ina kallo a gida.
Na'am. Eh.
Sai na ce ya kamata in shiga wannan ɓangare nasu na barkwanci. To akwai wani jarumi ana ce mai Ayatullahi Tage. Akwai wani jarumi ana ce mai Ali Artwork. Mun fara da su tun ina tunanin 2019, 2019 kenan. Muka fara wasu 'yan comedy duka haka ana yi, ana yi, ana yi har Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Na'am. To akwai ɓangare daban-daban, duk da dai ka ce da kana yin waƙa. Kai kake rerawa ko kuma a hawa kake yi domin ka fito a ciki bayan wasu sun rera?
Eh, to ina shiga studio ina rera waƙa. Idan na yi a unguwa wasu lokutan sai in koma abin ban dariya. Sai a ce waƙa gashi ta yi wannan kiɗa yayi gabas, waƙa ta yi yamma. Na ce to, so duk ran da na fito na ce ga waƙa ta in na kunna a majalisa ta unguwanni sai a dinga mun dariya.
Na'am.
Na ce to ni ba ɗan me ake cewa ɗan comedy ba, ni ba ɗan. Na ce to ba matsala, bari mu canja layi mu gani ko wancan layin zai karɓe mu.
Eh.
Shi ne muka koma wannan harkar tamu ta comedy. Daga lokacin kuma da na fara comedy, ikon Allah sai na fi burge jama'a wannan ɓangaren sosai da sosai.
Na'am.
Wanda haƙiƙanin gaskiya ni kaina idan na yi comedy na tsaya na kalla a gida ko na tsaya na bi section irin na irin Facebook ina, WhatsApp, me ake cewa ne in Instagram.
Eh.
In na shiga ina kallo sai in ta dariya, in ta dariya sai in ga kamar ba ni ba. Ayya.
To yanayi na irin waɗannan Ayyuka da ake yi, mutum za ka ga wato ya fito a ciki ƙila wani abun sai ya daddage yake iya fitowa.
Haka ne.
Musamman idan aka ce abu kake ƙoƙarin yi domin saka mutane nishaɗi ko kuma ka ba su dariya. Shin kana yin abun ne ya zama jikinka kawai a haka kake, ko kuma a'a kana sauya yanayi ne domin ka ba wa mutane dariya?
Gaskiya To
Dan masu kallo ma sai ka ba su dariya dai a yau ɗin.
Gaskiya ina canja yanayi ne. Wanda duk a wanda ya saba ganin comedy na ya ganni a yanzu zai ce kai, ko shi ne ko ba shi ba ne, domin na canja. Wani lokaci idan za mu yi harkar comedy da irin su Daushe, Bosho, su waye. So dan na fito a fina-finai da yawa waɗanda in ka ganni za ka ce anya shi ne kuwa. Akwai wani fim da na fito a Maigadi. Ni kaina sai da na je gida na shiru ina kallon fim ɗin a Arewa 24. Sai na ce to ya aka yi wannan karakter take hawa jikina wanda ba ma san ina yi ba. Na lokacin na fito a Maigadi sunana Kazakat. A daidai lokacin da aka kira ni aka ce Kazakat, ina zuwa na ce Alhaji, amma dai ba.
A'a, tunda wajen ya kanka ya burge ka, ai za ka kwatanta wa masu kallo irin yanayin da ka yi a wajen. Alabashi ka yi su zamto kamar ka yi musu matashiya a wannan ɓangare.
Gaskiya ne. To a daidai lokacin dai da na fito ina tunanin ni ne mai gadi a gidan Alhajin Ali Nuhu ne a lokacin.
Na'am.
So ina fitowa aka ce ana kiran mai gadi don ya maza ya zo buɗe gate, ransa a ɓace Alhajin ya fito. Ina zuwa aka ce Kazakat, na ce eh Alhaji, ce me haka kamar wanda ka sha giya tafiya kake a tan? Na ce wallahi Alhaji ka san duk yadda abubuwa suke kasancewa, wato jiya na sha wani magani na mura na kuma kwana ina bacci Alhaji, shi yasa kaga na taso a cikin nauyin bacci. Ina fitowa Alhaji wallahi na ga kana bin gizo ka ɗan canja min kamanni. So a daidai lokacin sai Alhaji aikin
Ba mamaki ba kila bayan an gama ɗauka sai da yayi dariya.
A lokacin ana ɗaukan kawai sai ya fashe da dariya, sai ya ce da Allah a canja, domin shi idan ya kalli ido na wani lokacin ina ba shi dariya. Dan idan na fito a karakta ko in na saka maka wando, akwai wani wando da nake sakawa irin ƙaton nan da rigar kwamedin da wani ƙaton carbi. To za ka dinga ganin shi ma. Akwai wani series da na fara sunan shi Ɗan Gwangwan. Duk mutumin da yake bibiyar shafin YouTube ɗinmu yana shiga zai ga wannan fim mai suna Ɗan Gwangwan.
Na'am. Ake Sara.
Eh, wannan.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin dandalin Kannywood, muna tattauna da Ibrahim K Sara, guda cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai, musamman ɓangaren wato ban dariya ko sanya dariya ko nishaɗi ko kuma a ce barkwanci. A kun ji tarihinsa a taƙaice da kuma yadda aka yi tsunduma ko ya kasance a cikin wannan masana'anta. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Kofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A shekaru sama da 10, ko in ce kusan 10 ko 10n ma, da ka shafe a cikin wannan masana'anta, me ka fara tsunduma yi a ciki, ko kuwa ka fara fitowa ne a jarumi tun farko?
Eto, kamar dai da na gaya ma, a da ne na fara waƙa ne. Ita kuma waƙa a lokacin Allah bai yi zan ci abinci a ɓangaren ta ba. Saboda ina yin bidiyon waƙa, ina kuma zuwa studio in rera waƙa. So a daidai wannan lokacin da na ga al'amarin waƙar kamar ko in ce bai karɓe ni ba, ko dai Allah ya canja min da yanayi na drama, na koma harkar fim comedy. To a daidai wannan lokacin shine Allah ya canja min yanayin sana'ar tamu.
Na'am. To, da yawa za ka ga duk waɗansu da dama idan suka shiga, za ka ga suna da manufa ko dalili na shiga su masana'antar. Wasu su ce sun shiga don su yi kuɗi, wasu su ce a'a suna kawai suke so su yi, wasu kuma su ce a'a burinsu kawai su kasance suna sanya mutane farin ciki. Wanne ne naka ɓangaren a ciki?
To gaskiya ni a duk sanda na kalli kaina a wannan masana'anta, ko in ce tun before na shiga, na shiga masana'antar Kannywood ne don in sa mutane farin ciki, in sa kuma mutane nishaɗi, in sa mutane dariya. Domin duk mutumin da yake kallon comedy nawa da namu ma zan ce, tunda ba ni kaɗai nake fitowa ba. Hakikanin gaskiya muna sa mutane farin ciki bila adadin, wanda tun a iya comment ɗin mutane wanda ka burge mu muna godiya, masu ɗaukan lambobin mu su dinga kiran mu dare, safiya, rana, suna cewa Allah Ubangiji ya ƙara basira, Allah kuma Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, domin kuna burge mu, kuna sa mu nishaɗi, kuna sa mu farin ciki. To burina tun a iya nan ya cika.
Na'am. To akwai abin da kake son ka cimma a nan gaba?
Eh to, ina so in cimma wata nasara.
Wacce ce ita?
Babban nasara ta ita ce a ce yau gashi mun zama manya-manya a ɓangaren ba da dariya a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Wanda za ka ga akwai wanda za ka ga ana yi wanda ba da yarenmu ba. Turanci ne, Yarabanci ne, duk 'yan comedy ne.
Na'am.
Wanda idan suna yi za ka ga kalla ake yi, wasu ma ba sa iya buɗe sound ɗin magana su ce sai sun ba wa mutum dariya ta saƙon magana. Da iya motsin jikinsu suke ba da dariya. Wato mu kanmu muna addu'a Allah Ubangiji kai mu iya wannan lokacin wanda da mun fito mun tsaya mun kalli mutum, da ya kalle mu zai yi dariya. Mu shine babban burinmu.
A duk lokacin da aka ce za ka yi abu domin sanya mutane dariya, kuma ya kasance abun nan ba na mutum ɗaya ba ne ba, ƙila akwai mutane da dama waɗanda kuke ayyuka. Da wane ne wanda in kana aiki da shi za ka ji cewar eh, ka fi samun sakewa kuma ka yi abin da ya kamata wajen ganin ka sanya mutane nishaɗi?
Haka ne. Eh to, ina da abokan aiki da yawa waɗanda da akwai wanda ake kiransa da Ali Artwork. Na yi comedy duka da shi da yawa. Akwai wanda ake kiransa da Ayatollah Tage. Eh, na yi comedy da su sosai, amma in ina comedy ina samun sakewa in yi dariya ko in yi aikin comedy yanda ya kamata, yanda zan ba wa mutane saƙo na nishaɗi yanda za su nishaɗantu. Akwai abokin aikina wanda ake kiransa da Hafizu Uba Official. Eh, wannan gaskiya na samu jituwa mai ƙarfi da shi wanda mun ce mun saba. Yawanci ma a duk comedy duka na yanzu sai ka duba comedy sama da guda 100, duk da shi za ka yi ta ganin mu muna motsawa. Eh.
To, akwai ƙalubale da ka taɓa fuskanta a sanadin wannan aiki da kake?
Eh to, gaskiya ne, na taɓa fuskantar wani ƙalubale.
Wanne ne shi?
Na je aiki Jigawa, ina yin wani series film mai suna Ɗan Gwangwan. Wannan series film ɗin Ɗan Gwangwan ɗin ya kai ni nan Kaduna, ya kai ni Zaria, na je Bauchi, sannan kuma na je Jigawa. To a Jigawa muna cikin yin aikin series film ɗin Ɗan Gwangwan. Sai da muka je muka kafe kayan aiki mu, kyamarorinmu da abubuwan aikinmu da yaranmu da wanda muke aiki. Mun shiga wani irin jikin dangar kara. Irin kasan ƙauye. Akwai gidan ƙasa, akwai dangar kara. To ni fim ɗina gaskiya na ƙauye ne.
Na'am.
Na je na fara, sai mai gurin ya zo gidan. Yana zuwa sai ce, "Su wa wa'annan haka? Kuka zo ku tara mana mutane a ƙofar gida?" Aka ce 'yan wasan Hausa ne, 'yan fim ne. "Ba na son fim a nan, ku tashi ku bar mana guri. Wallahi ba za ku yi mana fim a nan ba, 'yan iska shegu." Abin nan ya zo min nan. Na ji ba daɗi. Sai na duba na ga to mu da muke masana'antar da kullum burinmu ya za a yi mu ga mun nishaɗantar da mutane, mun ba su farin ciki.
Nan kuma an zo an ce ba a buƙata.
To An ce ba a buƙatar mu, 'yan iska ma, ku tashi ku tafi. Haka muka tattare kayanmu, gari ba namu ba. Muka kuma wannan location ɗin daidai saitin gun inda muke so mu yi aikin nan ne zai ba mu wannan abin da muke so. So bai bar mu mun yi ba. Haka muka tafi, muka ƙara dawowa Kano, muka zo jikin katangar depot. Allah ya taimake mu, sai muka ga yayi deserving a garinmu ma akwai inda ya kamata mu yi abin. Kawai sai muka yi a nan. So wannan shine ƙalubalen da na ɗan fuskanta na ɓacin rai. Amma tun da nake yin harkar comedy duka na da yanda nake tara mutane muke yi, ko ka ɓata min rai a lokaci ɗaya, ba zan ji damuwar abin ba, zan kautar da shi, da yake ni mutum ne mai son farin ciki da nishaɗi.
Na'am. Bayan ƙalubale ba a rasa nasarori da mutum yake samu duk ƙanƙantar lokaci.
Haka ne.
Ɓangaren nasarori fa?
To, a haƙiƙanin gaskiya mu dai mun samu nasara. Kuma nasarar da muka samu a harkar comedy sai dai mu ce muna yi wa Allah godiya, domin shi ya ba mu dama har muka kai wannan lokaci. A wannan nasara da muka samu, tun muna ɗan yin comedy short bai fi minti 3, 4 ba, har muka koma muna yin series comedy minti 20, minti 30. Wanda a yanzu haka ma mun samu wata nasara mai ƙarfi wanda gidajen talabijin da yawa suna sassaka irin ayyukan da nake yi na series comedy ɗina, wanda har Allah ya kawo ni wannan gidan talabijin mai albarka wanda ya samu karɓuwa a faɗin duniya gaba ɗaya, wanda ana kallonsa sosai yadda ya kamata, har aka yi inviting ɗina, har na zo, har nake yi wa mutane bayani irin nasarar da na samu.
Na'am.
Ko a yanzu gaskiya na samu nasara sosai mai ƙarfi.
Menene fatanka a nan gaba, kasancewar har yanzu, wato ko in ce yanzu ma aka share fage na ci gaba ko da aiki ka'in da na'in?
To, yanzu nasarar, in ce fatana akan wannan ayyuka da muke yi yanzu. To, akwai fatan da nake yi da Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya dafa mana akan wani aiki da za mu fara mai suna Inspector Sadiya. Inspector Sadiya. Mace ce 'yar sanda nake so zan fara haska ta, wacce za ta fito a jaruma jajirtacciya wajen wannan rayuwa da muke ciki ta harkar miyagu shaye-shaye da wasu abubuwa da yake fuskantar ƙalubale a kan ƙasar nan mu ta Najeriya. Wanda za a ga mace ce take jajircewa, take da jarumta wajen kama 'yan ta'adda da kuma waɗanda suke masu laifuffuka, waɗanda suke shaye-shaye da wasu dai abubuwa dai, tunda an ce mai laifi kowa ma da kowa. Wanda za a ga ƙoƙarin wannan jaruma ta fim ɗin, Allah ya yarda ina fatan Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan fim ya samu nasara da karɓuwa wadda duk duniya za a san cewar an yi fim na gaske a cikin wannan fim na Inspector Sadiya.
Menene saƙonka ga masoyanka?
To, saƙona da masoyana, ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina godiya da irin yadda kuke kallon mu a dukkanin yanda shafukanmu na chatting. Muna yawan ganin comment ɗin ku masoya, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare da ku.
Sannan kuma kuna da yawan son ku ji yaya za a yi a baku nambobin waya. To in an bayar, wani lokacin ana hana ka bacci, sai matarka ta kira ka ta ce wai wa da wa kake waya? Sai ka fara mata ƙarya kana ɗan sosa kai, wallahi to da yake dai ban gane ba, da Allah da wa kake waya, waye kira ka? Sai ka fara to kaga in baka haɗu da ɗan abin nan ba sai ta zabga ma mari ka kasa.
To kafin kai sallama ga masu kallo, za ka ɗan yi musu wani yanayi domin ka ƙara saka masu kallo dariya, ta yadda za su wato yi tunanin bari su je su ci gaba da kallon K Sahara a shirye-shiryen da yake na ban dariya.
To, alhamdulillahi, masha Allahu. Tunda Allah ya riga haɗa mu da ku a gidan wannan talabijin, to ba za mu fita ba sai mun haɗu da ku a bakin gate. Akwai wani saƙo ƙato wanda zan jinƙa muku. Ku ci gaba da kallon mu a tashar mu ta Kesara TV da kuma tashar mujallar Matashiya.
To yauwa, to saƙon nan nasa sai ka adana shi. Dan in suka zo suka yi dandazo a nan sai mu nemo ka. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa nan gaba.
To.
Alabashi bayan kun fara wancan aiki mu sake gayyato ka tare da waɗancan ayyuka ta yadda za mu baje wa masu kallo kolinsa. Sai ka yi sallama ga masu kallo.
To, assalamu alaikum masu kallon mu. To, in Allah ya yi an fara haska fim ɗinmu na Inspector Sadiya, domin kun ga ɗan gwangwan, kun ga K Sara ɗan gwangwan a lokacin da ake rataye buhun nan na gwangwan. Kun san duk inda ɗan gwangwan yake dai, shi dai ana ba a rasa shi dai da ɗan ɗauki wasu abubuwa dai. Ba kan fa ku ce zagin ku nake yan gwangwan. Don tun a lokacin da na yi aikin fim ɗin, gaskiya ina ganin comment da yawa. Domin a lokacin da nake rataye buhu, in saka ƙaton wando, cewa nake yi matacciyar mota a kawo mu siya, budurwar da ba ta da miji ko kuma wata 'yar ƙaramar bazawara a kawo mu siya. Masu kallon mu, sai mun ƙara haɗuwa a na gaba.
To K Sara, muna godiya sosai da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To, mun gode sosai.
Masu kallon mu, shirin dandalin Kannywood kuka kalla inda muka tattauna da Ibrahim K Sara a wannan lokaci. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin kallon shirye-shirye da muke kawo muku daga mujallar Matashiya. A madadin waɗanda suka sada mu da kuwa, Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tayar Muhammad, Aisha Muhammad Ibrahim, Aisha Abubakar Danga da Nura Hassan Bature. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin na dandalin Kannywood.
Ga dandalin Kannywood shi ma.